Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allahu ga wani sirri da muka zo muku da shi na karɓar kuɗi a hannun marowaci. Idan mutum ya yi maka alƙawarin kuɗi, amma kuɗin sai in ya kai miliyan ko ya haura miliyan, amma in dai ƙasa da miliyan ne, tsakani da Allah mun gwada sirrin nan bai yi ba. Don haka kada ma mutum ya ce ya gwada sirrin bai yi ba. Amma insha Allahu in dai mutum ya yi maka alƙawarin da ya kai naira miliyan, to bi iznillahi ta'ala ko yana so ko daga miliyan 1 har zuwa abin da Allah ya zuwa sama. Dan ka san akwai waɗanda an masa alƙawari na kuɗi mai yawa, wasu kuma zaka ga suna bin bashin da ya haura. Ana karɓar bashi da wannan sirrin. Ana kuma karɓar kuɗi a gurin abokin mu'amala, ko bashi wanda ake bi, ko alƙawari, ko a ƙwata a gurin ubangida, ko a'a matar da mijinta ya mata alƙawari, ko irin wanda aka yi ma alƙawari na kujerar hajji, ko alƙawari na mota, ko kuma a'a irin wanda yana tare da ubangidan shi yake so ubangidan ya dinga kyautata mashi, ko ya mashi alƙawari akan zai saya mashi mota ko zai saya masa gida, ko a'a wata mace ce suke tare da wani mutum ya ce zai saya mata gida, mijinta ne, ko a'a saurayi ne masoyi, ko irin musamman yadda dattijawa ko mata suke kawo zawarawa cewar suna tare da wani mutum yayi alƙawarin zai saya musu gida, ko a'a mace mahaifiya ce ɗanta ya samu duniya ya samu kuɗi amma ya kasa kula da ita. To yayi alƙawarin abin da dai in aka kalli alƙawari aka ga lallai alƙawarin nan a ƙiyasi ya haura miliyan 1 ko ya kai miliyan 1, to insha Allahu shine ake doka wannan babban sirri a bi iznillahi ta'ala. A wannan sirri da kuke ganin shi, sirri ne mai matuƙar ƙarfin gaske, sirri ne na wadudu. Da farko insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirri akan karɓar kuɗi a hannun kowane irin mutum ne, komai taurin kansa, amma mun faɗa mun ƙara jinjina sai in kuɗin ya haura miliyan 1 ko a'a kuɗin ya kai miliyan 1. Dan 900,000, 800,000, 700,000 gaskiya baya yi. Baya yi. To insha Allahu ana zana wannan hatimi mai albarka kamar yadda kuka gan shi akan allon ƙarfe. Idan aka a cikin tawadar ana ɗan sa tankwa a ciki yadda zai zama ta ɗan yi yaji sosai. To insha Allahu idan aka sa, za a ɗan samu turaren kanzu kaɗan, za a sa sunan mutumin a tsakiyar da'irar a shi wannan hatimi, za a ɗan ɗiga turaren kaɗan a kai, za a zo a yi lazumin ya wadudu ya wadudu. Idan mutum ya kasance baƙin fata ne, ana yin lazumin da rana. Idan wanda ya yi alƙawarin kuɗin ya kasance ba musulmi ba ne, ana yin lazumin da sassafe kafin ya tashi. Idan wanda ake so a karɓi kuɗin nan a hannun shi ya kasance balarabe ne, to ana yin lazumin da daddare. Idan wanda zai karɓi kuɗin nan a mutum ake so a karɓa a gurin shi mutum ne wanda ba baƙar fata ne amma kiristan wanda na baƙar fata, to ana yin lazumin tsakanin magariba da isha, daga nan dai kafin ko bayan azahar kai zuwa magariba. To insha Allahu ko mutum yana so ko baya so, shi da kansa zai neme ka ya baka kuɗin. Insha Allahu idan aka sa wannan nau'i na buƙata, za a yi mafitahul amal. Bayan an yi mafitahul amal, za a ɗora allon nan akan wuta. Wutar nan ta gawayi ne ko wuta ne na girki ko wuta ne na gas ko ma dai wani irin nau'i ne na zafi. Insha Allahu za a zauna za a yi lazumin ya wadudu ya wadudu ya wadudu. Lazumin ya wadudun nan ana yin shi ne ƙafa 2800 har zuwa kwana 12. Ga marar ijaba, komai rashin ijabar ka insha Allahu sai ka karɓi kuɗin. To amma in Allah ya hore maka ijaba, insha Allahu duk ranar da ka zauna kai aikin Allah yadda sai an kira ka an ce buƙata ta biya insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan sirri na biyu akan budurwa wacce ta ce ba ta son mijinta, ya ce ba ya son ta.
Kuma ya mata alƙawarurruka, ita ma alƙawarin da in ta duba za ta ga wannan alƙawari ya kai kimanin naira miliyan 1. Ko a'a bazawara wacce take tare da saurayi take so, ko bazawarinta wadda ya mata alƙawarin gida, ko zai sai mata mota, ko zai sai mata wayar da in an duba kimanin ƙiyasin wayar za a ga ya kai kimanin wannan kuɗin. To insha Allah ana iya yi mata wannan lazumin. Idan ba lazumin za a yi mata ba, wadda kuma yake so Allah ya, idan ba lazumin za a yi mata ba, to insha Allahu ana iya rubuta shi wannan aiki a allo na ƙarfe. Idan aka rubuta, a samu wannan turare a ɗiga. Idan aka ɗiga, a samu tukunyar kasko a zuba rubutun a ciki. Idan aka zuba rubutun a ciki, za a ɗora a kan wuta. Idan aka ɗora, za a sa haja buƙata a tsakiya. To in aka ɗora, za a yi alwala, amma ana tanadar jan zakara guda uku. To idan mutum ya karanta ya wadudin nan ne ake yin ta ƙafa 2800. Da mutum zai fara da 800, duk 100 idan ya zo alamar carbi zai matse shi, ce Allah ka hana wane sukuni da jin daɗi da walwala har sai ya cika ma wane muradinsa akan ya bashi naira miliyan kaza, ko sai ya biya shi bashinsa, ko a'a Allah ka hana wane sukuni da jin daɗi da walwala har sai ya saya ma wance mota, ko ya saya mata waya, ko ya saya mata gida, ko ya biya mata aikin hajji ko umara. To haka ake yi. To in an gama wannan 800 ɗin, duk 100 kuma a 2000 mutum zai matsa carbin nan ya faɗi buƙatar. Shi ma cikin rubutun an wanke an sa, ana ɗan sa barkono. To bi iznillahi ta'ala, insha Allahu ba za a yi aikin nan na kwana 3 ba, bi iznillahi ta'ala sai ya ɗauki wannan kuɗin da kansa ya bayar. Insha Allahu, ko yana so ko baya so, insha Allahu sai ya bada wannan kuɗin. Insha Allahu. Shi ma wannan sirri gasabu ne na karɓar kuɗi, mujarrabi kuma insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan wannan aiki na uku da za mu faɗa, da farko dai abin da za mu fara faɗa ga uwar gida da za ta yi wannan aiki shine ta ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah wajen aiwatar da wannan sirri. Mallaka ce, mahaukaciyar mallaka wadda wa iyazu billah duk wanda aka mallaka, amma kar a yi wa mutumin da aka san bai da kuɗi zai dinga ɗauko na wasu yana kawowa. Haka dan Allah a ji tsoron Allah wajen aiwatar da wannan mallaka. Amma matuƙar aka yi wa magidanci ko mai gida oga wadda aka san da kuɗi a hannun shi, ko a'a kai wa matar da ka san da kuɗi a hannunta, amma a tabbatar abin da za a karɓa dama haƙƙi ne naka. Don mallaka irin wannan ba a taɓa fitowa da ita ba gaskiya. To don haka dai gashi nan mun bayar, amana ce tsakaninmu da ku. A duk inda za a aika ta, a tabbatar guri ne wadda dama halastaccen guri ne za a aika. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana samun mara. Idan aka samu mara, za a zana wannan hatimi a kanta. Idan aka zana wannan hatimi a kai, to insha Allahu a tsakiya za a sa sunan wanda ake so a mallaka kuma a ci dukiyarsa. Ubangida ne, ko a'a wani matsayi ake nema ya bayar, ko a'a wani aiki ake so, ko kwangila ko menene ma ya bayar, ko a'a bashi ne ake bin sa ya ce ba zai biya ba, duk abin da za a yi masa a yi amma ba zai biya ba, ko a'a ana aiki da shi ne ba a jin daɗin aikin da shi ake so Allah ya hore shi, duk abin da aka sa shi ya yi, duk abin da aka hana shi ya yi. To insha Allah sai a zo a samu allo, sai a rubuta wadudu wadudu kafa 2800. Idan aka rubuta, insha Allah sai a haɗa da shi wannan rubutu da yake jikin mara. In aka wanke, sai a samu zuma mai kyau insha Allah. Sai mutum ya samu mari ya ɗaura ƙafarsa da shi. In bai samu mari ba, ya samu koda ɗan ko wani ɗan masoyinka ko ɗan uwanka ya sa igiya ya ɗaɗɗaura ƙafarka. In ba haka ba, soyayyar da zai nuna maka sai ta zama sanadiyyar silar da za a ɗaure ka. Don haka lallai kar mutum ya ce ya shirya yana da dafa'i ko yana da wani abu ya ce shi ba zai ɗaura ƙafarsa ba. Da abin da ya faru abu ne wanda mun faɗa, haƙƙi na ilimi mun sanar da kai. Lallai mutumin nan zai bi ka matuƙar bi irin biyayyar da kare ke ma ubangidan shi.
Zai bi ka matuƙar bi irin biyayyar da inuwa ke ma mai jikin, mai gangan jikin. Zai bi ka iya biyayyar yadda ruhi ke bin zuciya. To saboda haka dai a ji tsoron Allah wajen aiwatar da wannan sirri, kuma ko menene kafin a faɗa wa mutum yayi. Mallaka ce mai mugun ƙarfin gaske insha Allah. Kuma in za a yi wa mace ma a tabbatar mai kuɗi ce ko 'yar masu kuɗi, in Allah da za a mallake ta. To daga nan insha Allahu za a wanke rubutun, sai mutum ya kasa wannan rubutun uku. Zai sha shi da safe, zai sha shi da rana, zai sha shi da daddare. Yana iya kuma kasa shi ya zama kwana 3, kaga za a sha sau 9. Ana kuma iya shan sa kwana 3, kwana 9, ɗaya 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 ɗaya. Amma duk lokacin da za a sha dai a tabbatar an sa wannan marin. Kuma bayan an wanke rubutun ana ɗan sa mari ko igiya a ciki ya ɗan ɗau mintuna, sannan sai a ɗaura ƙafa da shi ko a ɗaura hannu, sannan sai a sha. Da Allah a gwada wannan mallakar insha Allahu. Jalabi ne na miliyuna kasira, na samun miliyoyin kuɗaɗe a hannun jama'a. Kuma ana iya zuba sunaye masu yawa a cikinsa insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma insha Allahu za mu yi magana akan karɓar kwangila a hannun wani ko neman aiki ko matsayi, ko da matsayin ya kasance na irin ko ambassador ko minista ko famstar, kai kowane irin matsayi ne insha Allahu. Da kuma yadda ake yi a mallaki mace yadda da kanta za ta dinga kawo kanta. To amma dai saboda yanayin a yadda group yake, wani ɗalibi, wani masoyi, wani malami da sauransu, insha Allahu za mu yi bayanin shi shi ma dalla dalla yadda za a yi amfani da shi.